Ma'arif shine asalin ma'arifa wa tushen ma'arifa da mabubuganta na haƙiƙiyyati haƙiƙa. Wa raulatu shine fadaman adabi da dabobi addiniyyati wal dunyawiyya, na addini da duniya. Wal yata'ammal, ya lura, hadhihi al muladafati, wannan ladabi da Allah ya yi wa annabi, al'ajibati, mai ban mamaki, fi su'ali, a cikin tambaya, min rabbil arbab, daga ubangijin iyayen giji, almun'im, mai ni'imtarwa, alal kulli, bisa kowa, almustagani, mai wadata, anil jami'i, gabanin duka. Wa yastasiru ma fiha, ya motsar ko ya fitar da ma fiha, abin da ke cikin wannan magana na fa'idodi, min al-fawaid. Wa kaifa, yaya, ibtada, Allah ya fara, bil ikrami, da girmama annabi, qabla al-atbi, gabanin zargi. Wa anasa, ya ɗebe masa kewa, bil abacewa a wallahu anka, qabla zikr zambi, kamin an mata zambi, in kana, in ma akwai zunubi, in kana samu balle babu. Wa qala Allah ta'ala, ya ce walaula an sabatnaka, in ba don mun tabbatar da kai ba ya rasulullahi, laqad kitta tarkanu ilayhim, kai kusa karkata zuwa gare su, shay'an qalilan, shay'an qalilan kankani, shay'an qalilan. Qala ba'al mutakallimina ataba Allahu al-anbiya, Allah ya zargi annabawa, salawatullahi alaihim, ba'da zallat, bayan zamewa. Wa ataba nabiyana Muhammadan, ya zargi annabi Muhammadu, qabla wuqu'i, kamin aukuwansa, li yakuna bizalika, da ya ce walaula an sabatnaka laqad kirta tarkana ilayhi. Kaga aka gabatar da tasbitin da aka yi masa, balle bai karkata ba. Li yakuna bizalika shadda intihai, dan ya zama mafi tsarkin intihai tukewa, kuma muhafazatin, da kiwo, li shara'i mahabba, ga shar'in soyayya. To nan akwai darasi. To za mu yi bari mu ɗauka. Wa fi hadihi, a cikin wannan akwai gayatul inayati, matukan kulawa. Summa, sannan dai har yau yana jawo hankalinka. Unzur, kai duba, bada'a bisa batihi, Allah ya fara ma annabi mun tabbatar da kai, wa salamatihi, da kuma kukutansa, qabla zikir, kamin ambaton ma a taba abin da ya zarge shi a ya kansa. Wa khifa, aka ji tsoron hanyar kana ilayhi, ya karkata zuwa gare shi, fi asna'i, a cikin tsakiyar fi asna'i atbihi bara'atu, a cikin tsakiyar zargin kuma akwai kukutansa. Wa fi ɗayi, a cikin naɗin tahwifihi, cewa laula an sabatnaka, akwai ta'aminu, akwai amintarwa, wa karamatu, da girmamawa. Misluhu, yana daga misalin wannan faɗin Allah ta'ala da yake ce ma annabi Muhammad, kan na'lamu innahu la yuzika, mun sani abin da kafirai suke faɗa maka yana ɓata maka rai. Allazi yaqulunahu, abin nan da suke faɗa maka, fa innahu, amma fa ina gaya maka, la yukazzibunaka, ko da suke haka ba sa karyata ka. Ali radiyallahu anhu, Abu Jahl ya ce bin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ga annabi Muhammad, yana ce ma annabi inna la nukazzibuka, mu ba mu karyata ka ba. Da farkon maganar annabi da zai yi da su, ai hawa sa baya ya tara su, mene suna na Muhammadu, kun taɓa jin ƙarya? Ba mu taɓa jin ƙarya wajen ka ba. Da zan ce ka zo kace a'a ba ka ƙarya, to dai ce annabi ne kuma aka yi riba aka dawo baya. To a nan Abuja ne ce inna la nukazzibuka, mu ba za mu ƙaryata ka ba, kai dai ba maƙaryaci ba ne. Ana gaya maka ko sun ce maka maƙaryaci, a zuciyarsu sun zama maƙaryaci ba. Sai Abu Jahl ma daga kowa, walakin nuka zuwa ba ji ta, kai dai ba maƙaryaci ba ne, abin da ka nuna shi ne ƙarya. Fa anzalallahu ta'ala, Allah ya saukar da tabbatan wannan magana.
Fa innahum la yukazzibunaka ala ayati. Wa ruya anna nabiyya.